Kana fama wai agent ɗin APC, agent ɗin PDP, agent banza. Kana ta agent a banza. Tun 99 kake agent ɗin siyasu nan, har yanzu baka iya kyautar 20,000. Sakarai talaka, baka iya cin shinkafa basmati, amma kana nan kullum a akwati wai kana wai kai agent ne. Kawai sai ranar zaɓe a baka wata layar banza, ka zo kai ta koma kana dawowa. Wai da ka gama waya ma ka daina ganin ɗan majalisar ko gwamnan. Shi kenan an ga sai wata shekara 4 kuma a nemo ka ranar daren zaɓe, a baka 5,000 a rataya ma laya, ka zo kai ta hauka a gidan a unguwarku. Wannan fa su ne talakawan. Su ne fa talakawan wannan. Duk wanda ka gani a gindin zaɓe talaka ne. 'Yan aikin INEC gabaki ɗinsu talakawa ne. Security da ake aikowa da police da sojoji da DSS a kan duk talakawa ne. An cuce mu gabaki ɗaya, da agent ɗin APC da na PDP da na APGA da kowace tsiya ce ma, da ma'aikatan zaɓen da masu tsaron zaɓen da masu dangwala zaɓen, dukkan fa talakawa ne aka cuce mu. To dan me za mu zo mu rinka faɗa a gindin akwati?
Suna da wuri.
Dan me za mu rinka faɗa a gindin akwati? Shi yasa a wannan huɗu ba a Triumph na faɗa, kuma agent da yawa sun zo sun same ni da masu mobilization wanda ake ba kuɗi. Na ce daga yau ina muku nasiha har ga Allah, duk wanda aka ba atamfofi, aka ba shi taliya, aka ba shi kuɗi, aka ba shi abubuwa, ya zo ya raba ranar zaɓe, ka ajiye su a gida, ka zo ka dangwala zaɓen ka, koma kai zauniyarka. Kakka zata ka ci amana, ba wata amana da ka ci. A lahira ma ciko kake jira. Wallahi a lahira sai an ma ciko. Kar wani ya je ya amshi kuɗin wani ya zo ya wani yaƙi. Ku ƙyale zaɓe ya tafi smoothly yanda yake tafiya. Kowa ya fito ya zaɓi abin da yake zaɓe. In duk mobilizers na wanda ake ba kuɗi a karkara da garuruka suka riƙe kuɗin suka ki fitowa da shi, aka je aka yi zaɓen tsakani da Allah, duk wanda zai ci ma ya ci. Mu ba ma bakin ciki ka koma ko ka maimaita ko ka maimaita, ba ruwanmu da kai. Amma dai a ƙyale mutane su zaɓe. Talakawa, ku daina taimaka a zalimai. Kakkai faɗa da ɗan uwanka a rumfar akwati, kakkai sai ƙuri'a wani, rishuwa ce. Duk malaman musulunci yanzu sun yi ittifaki cewa sayan ƙuri'a, canza mutum ra'ayi ka baki kuɗi, rishuwa ne. Manzo Allah ya ce la'anar rashi wal murtashi. Arrashi suka ce shine wanda za a zaɓa, al murtashi shine wanda aka ba kuɗi yayi zaɓe. Allah duk ya tsine musu. Dan me zaka shiga tsinuwa Allah? Kuma ka tsani dangwala zaɓe amana ne, shahada ce da amana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man walla rajulun ala isaba wa huwa yajidu fi tilka al-isaba man huwa arda lillahi minhu faqad khana Allah wa rasulahu wa jama'atal mu'minin. Duk wanda ya zo zaɓe sai ya zaɓi wani mutum, yana ganin wannan mutum akwai wanda ya fi shi cancanta, ya ha'inci Allah, ya ha'inci manzon Allah, ya ha'inci mu'minai. Don haka wajibi ne mu dage akan dugut na a'iliya, family, ai yan gidanmu duk yan kaza ne, ya zan bayar da su? Dole ka dage na kabila, ai dan Bahaushe ne, ga wannan Inyamuri ne, wannan Bayarabe ne, wannan kaza ne, kawai waye cancanta. Alhizbiya, ai ƙungiyar mu ta Izala ko Tijjaniya ko Kadiriya ga abin da ta ce, ba ruwanka. A wajen Allah ba za a tambaye ka ba ƙungiya ta ce ko waye ce. Duk waɗannan abubuwa mutum kawai yayi zaɓensa domin neman yardar Allah.